Muna masu ƙara nuna alhini da jajantawa wannan ibtila'i da ya faɗa sassa na wannan ƙasa tamu, musamman jihar Kaduna. A matsayina na shugaba na 13-13, muna kira ko kuma ina kira ko kuma ina ƙara kira ga gwamnatin ƙasa da gwamnatin jihohi su ƙara ƙarfafawa, su ƙara ingantawa, su ƙara tsaurara tsaro domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu. Muna amfani da wannan dama ta wannan wata, da albarkar wannan wata, Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya. Allah, waɗanda suke yin wannan abu da gangan, Allah ka mana maganin su. Allah, waɗanda za su shiri, Allah ka san su. Allah, waɗanda za su shiri ba, Allah ka san yadda za ka yi da su. Muna fatan addu'o'in da za mu, Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Muna so kuma duk wanda zai wata addu'a, musamman addu'a da za ka ma ƙasa, ka tsawaita ta a wannan wata, don wannan wata na karɓa addu'a ne. Muna godiya, muna godiya. Daga ƙarshe zan iya cewa Ramadan.
To dai masu kallo, kuna kallo dai yadda a kewaye Dauda Kahutu Rarara zuwa wurin mazaɓa, wato don ya jefa ƙuri'a. Kuna gani dai yadda jami'an tsaro suka kewaye shi saboda zuwansa na kada ƙuri'a, wato zaɓen gwamnonin jiha. So Dauda Kahutu Rarara dai yanzu yana hanyarsa ta zuwa, zai yi ƙoƙari don ya je ya kada ƙuri'arsa, shi ma ya nemi nasa 'yancin. A kun ga yadda jami'ai suka kewaye shi saboda tsaro, saboda Dauda Kahutu Rarara ya zama shahararre kuma babban mutum, wato na musamman, shi yasa kaga ake ta wannan abubuwa. Allah ƙara daraja, Allah ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya cimma buri. Dauda Kahutu Rarara, ja gaba shine gaba. Kamar yadda kuka sani dai, Dauda Kahutu Rarara dai wato ya fito da ɗan takararsa wanda a jam'iyyar APC mai suna Gawuna, kuma insha Allah Dauda Kahutu Rarara shi zai dangwalawa kuma a yi zaɓe a gama lafiya.